على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سورة الدخان. بسم الله.
An fara karatu daga watan
سورة الدخان وسورة حياتي هي 6 أو 7 أو 59 آية. Wato aya 56 ce ko 57 ko 59. Wa mawdu'uha ar-ra'isi al-inzar bi wuqu'il masa'ib, abin da take karantarwa wato tsoratarwa ga saukar musibu bi sababil isyan min an-nas, saboda zunubin da mutane ke idan an ce ku yi kun kai sun kaci to zunubi abin musiba za ta faɗo. Yundabu qira'atuha lailatul jumu'a lil hadisi zalika, kuma ana son mutum ya karanta ta cikin daren juma'a, wato domin hadisi ya taho da yake ana son karanta ta daren juma'a. To bismillahir rahmanir rahim. Hamim ha'un mim. Allah ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa. Allahu alam bi muradihi. Wal kitabil mubin. Allah na rantsuwa, ya ce ina rantsuwa da Qur'ani wanda yake mai bayyanawa, al-muzhir al-halal, mai bayyana da halal min al-haram daga haram. To ci gaba. To inna anzalna fi lailatin mubaraka, Allah ya ce mun ina rantsuwa da Qur'ani na saukar da shi, mun saukar da shi fi lailatin mubaraka, cikin dare mai albarka. Fi lailatul qadr, wato lailatul qadr ce wanda yake muna kusan cikin kwanukan tana, ya kamata mu falka. Ai asharaf, wato daren daraja, wato lailatul qadr wato daren daraja. In mutum ya samu ikon ibada cikin daren nan, to za a ninka mai shi sau 1000 sau 30 aikin sana shi na kansa.
Wannan sau 1000 sau 30.
Eh.
Da kowane aikin alheri.
Kowane kai, kowane aiki kai, lailatul qadr khairun min alf shahr. To in ya ban aikin ka na wata guda, sannan a ninka ma shi sau 1000, ba shi ne aikin ka kenan a ninka sau wata guda ba sau abin nan, ko ba haka ba?
Idan ko da jami'in sallah.
Eh, ko ni ko kan jami'in sallah za a ninka ta haka ne. Eh, ko ni ko wani aiki kai na alkhairi, eh, matuƙar dai da imani, wannan shine sharadi. Wato ai al-sharaf an ko lailatul sharaf an Qatada, an rawaito daga Qatada annahu qala nazala suhuf Ibrahim fi awwal lailatin min Ramadan. Littafan Ibrahim 10 ne sun sauka cikin Ramadan, wato farkon Ramadan. Taurat li sitti layalin minhu, sannan shidda ga abin nan ga Ramadan an ka saukar da Taurat. Wa Zabur li 12 lailatan, Zabura ita kuma daren 12 na Ramadan, wato daren 12 na farko. Wal lailatul mubaraka hiya lailatul qadr, dare mai albarka ita ce lailatul qadr. Nazala fiha min ummil qur'ani, wa min ummil kitabi, wato shi Qur'ani ya sauka ko an saukar da shi a cikin wannan dare daga lauhul mahfuz min sama'i sabi'a, daga sama ta bakwai ila sama'i dunya, zuwa ga sama ta kusa. Wa ma'ana inzalihi min al-lawhi al-mahfuz ila sama'i dunya, abin da amma na saukar da shi daga lauhul mahfuz zuwa ga sama ta duniya, anna Jibril amlahu minhu ala malaikati sama'i dunya, wato Jibril ya yi shiftaci akan mala'iku na sama ta kusa a wannan dare. Wa katabu fi sun ka rubuta cikin takardu. Wa kana inda waɗannan takardu suna nan zaune wurin su fi mahallin min tilka sama, cikin wani wuri a cikin sama din, yusamma Baitul Izza, shi sunan wurin nan Wato sunansa Baitul Izza na an ka ga Qur'ani. ثم نجمه الملائكة المذكورون، sannan mala'iku sun kadar ba shi guntu guntu ala Jibril fi 20 sana, a cikin shekara 20 yana sauka. Yanzu da biya ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana sauka da su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi hasbil waqa'i, gwargwadon yadda sai buƙata ta auku, wani abu ya auku, sai a saukar da aya mai wannan hukunci. Kun gane ko? Wal hawadith, kuma gwargwadon abubuwan da ya faru shine ya fi muna jaman bi qadaril haja ma azhara da ayuri ilaja. Wato yana zakwa gwargwadon buƙata, wanda ya kawo da wani ciwo a nuna masa yadda ake warkar da shi. 23, a'a, 20 na farko, eh, wato abin nan 20, wato saukar shi duka, amma bayan haka nan kuma wato akwai uku na abin nan na tartibinsa. Ka gane ko? Wato domin kamin Annabi ya kaura akwai sahabbai da yawa waɗanda sun ka haddace shi bisa ga tartibin da muke a kansa yanzu. To kuma wannan tartibi shine an kace Annabi bai karanta shi duka ba ga abin da ya kasa kwana 3. Ka gane ko? Wannan ya nuna kenan ya gama sauka kamin ya abin nan. Inna ko to ina ne fi shirin suna yanzu da biha ala Nabi sallallahu alaihi wasallam da hazul waqa, gurgudan buka abin nan abubuwan da na auko hawa da faruwan abubuwa. Inna kunna munzirin, mu mun zan masu gargaɗi, muhawwifi na bi masu tsoratarwa da Qur'ani na cewa in ana saba ma Qur'ani Allah zai saukar da musiba. Kun gane ko? To kuma wannan akwai mu'jizar Qur'ani ciki, abin da an ka ɗora saukarwa guntu guntu cikin shekara 20, sannan kuma bayan haka nan kowace aya a sata wurinta, kowace sura a sata wurinta, ba da komai ya faɗi ba. Yanzu abin na tsare wani ku a ce maganganun da ya yi ba Arabiya ya jera su, ko su masu da iya yi balle daga sabon zuwa to.
Wannan baitin sun zama na nan ne ke zuwa bakin abin da za a kawo
Cikin wannan lokaci ba yana yi wa Qur'ani ya sauka sau biyu cikin kwana guda ko sau uku.
Wasu kan ce shi Jibril yana iya
Kada ka magana wasu ba wasu.
Allah tana
Wani ban zahi ba ko da ba. Fiha, wata cikin wannan dare, yubraqu kullu amrin, ake rarrabewa komi hakimin wanda yake bayyananne, mukamin, wato komi kyautatacce min al-arzaq, wato takardun arziki tun a wannan dare ake daren da lafi kadiri nan ne ake saukar da komi na estimate na shekara. Wato Israfil a bashi abubuwan ci, wane ya ci kaza, wane ya ci kaza. Wal ajal, da masu mutuwa kuma duk a ce su kuma takardar su ga gara'i wa gairihi ma da wani su allati takunu fi sana, wanda ke zama cikin shekara, ila misli tilka sana, tun daga wannan har shekara mai komowa. Don haka yana yiwa a ce mutum zai haihu har ya abin nan yayi aure, ya haihu cikin shekara, amma kuma cikin zai mutu. Daga musulunci an koyo shi. Ko ni ka gani ana cikin duniya, daga musulunci an koyo shi. Gabanin musulunci duniya duka kun yarda ana ce mata abin nan dark age, ko ba haka ba? Ci gaba. Yakin da musulunci ya yi da turawa an ka kora su, ai shine hatta shari'a har yanzu abin nan mai shari'a a Scotland abin da ake ce masa shari'a, wato kenan wani abin nan alkali, kamar yadda suke ƙoƙarin samu na abin nan mai shari'a mu a ce mishi abin nan judge, an ka da alkali an ka mai shi abin nan, an ka mai shi area ko don a manta da tarihin. Kun gane? Eh, tilkan laila fi mithli tilkan laila. To ci gaba. Amran min indina. Amran min indina, umarni da gare mu ji Ubangiji. Inna kunna mursalin, lalle mu mun ka zama masu aiko wa manzanni. To abin nan Muhammad aw man qablahu, Muhammad da wanda gabanin sai yana yi wa ce Muhammad shi an manzanni, domin duk ya kumsa Manzannin duka. Kun gane ko? Rahmatan.
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم.
Rahmatan ay rahmatan bir rusul ilayhi, wato wannan don rahama ne aiko manzannin nan zuwa ga mutane. Min rabbika, daga Ubangijinka, innahu huwa samiu, Allah shine mai ji da qawalihim, ga maganganun su, al alim, ko masani, bil ahwal, da halaye. To ci gaba. Rabbi samawati. Rabbi samawati wal ubangijin samai da kasa, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin su. Bi jarri rabbi, rabbi wa domin badali ne. Kun fahimta ko? Wasu na yin rafa a ce kenan huwa rabbus samawati. In kuntum ya ayyuhal kuffar muqinin, in kun zama masu yaqini, to wato Ubangiji shine ya saukar da wannan littafi, da annahu ta'ala rabbus samawati. In kuna da yaqini cewa shine ubangijin sammai da ƙasa, wa aiqinu bi anna Muhammadan rasuluhu, ku tabbata Muhammadu manzon sa ne. Kun gane ko? La ilaha illa hu.
لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين.
La ilaha illa hu, ba wani abin bauta mu da gaskiya sai shi. Yuhyi wa yumiitu, yana halittawa rayuwa, yana halittawa mutuwa. Rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, ubangijin ku kuma ubangijin ubanninku na farko. Wato abubuwan da tura suka yi muna na musiba, wato don su kashe addini, suka kashe, sun iska sarakuna na musulunci. Kowa ne yana takaman musulunci, komai an ka kawo gare shi da talaka da shi da kowa mai aiki ƙarƙashin sa ya yarda musulunci yake yi, kuma hatta arna da a ƙarƙashin su suna aiki sun yarda musulunci ne, sun yarda kuma da zama ƙarƙashin su. Sai bature ya ce a'a, kamar sarkin al'ada, natural ruler, shi ke nan, wato an ka ɗebe rawanin musulunci da gare shi, an ka ba shi na al'ada. Saboda haka har waɗanda ba musulmi ba cikin sai su sa kuma. Sannan ba haka nan an ka kawo alkyabba irin ta ƙofa an ka ba su, aka kawo abin sanda irin ta ƙofa aka ba su da cross. Sai zamanin sa gani mun kai magana an ka ɗebe ta. Kun gani, wannan ya sa wato sun ka bar kishin addini. Saboda haka wato har in kace za ka yi wa'azi, faɗa suke yi da kai. To akwai wani abu na biyu kuma wanda sun ka wanda yake shi ya amfane mu. Sai suka ce kowa na da yancin shi addinin da yake so, abin da suke so don ka a hana kiristoci wa'azi inda suka ga dama. Sun ka ce kowa na da yancin shi addinin da yake so, shi wa'azi da shi bayyane ko ɓoye, cikin mutane ko shi ɗai. Wannan shi ya taimake mu, in ba don haka nan ba da ba mai ikon ya tsaye ya magana musulunci. Kun gani a Sudan, kudancin Sudan, wato Sudan kasa ta kashi biyu. Akwai arewa da yake duk musulmi ne, Larabawa, akwai kudu inda yake duk arna ne. Da Turawa suka ci su, aka an ce ta daga mutanen Mahadi. Wato mutumin arewa ko musulmi in yake za shi kudancin abin nan, sai an yi mai visa da passport. Sannan kuma bai da ikon ya yi sallah waje, in ya yi sallah waje daure shi ake yi. Laifi ne. Eh, an ce ko kasa guda ce, gwamna guda, ko ni guda. Wannan shine wato wannan doka da aka yi ita ce Allah ya rufe musu ido. In ba don haka nan ba da an kasa addini. Da duba yadda yanzu yadda sarakunan ke faɗa, sai ɗan kaɗan daga cikin su. Na uku, shi an na ƙarshe, wato alƙalai, kowane an naɗa shi alƙali ne kai shari'a kamar yadda Allah ya ce. Shi kenan sai aka yo abin nan, aka yo muna wayo, aka kawo muna penal code. Maimakon a gyara ya zan shari'a musulunci, don wato mutanen Indiya ɗin karɓar shari'a musulunci, abin nan, kafirci suka yi ta faɗa. Da wannan ne aka yi ƙoƙarin sa musu wannan Ahmad Gulam Qadian don a nuna wa annabi ne ya ja su. To ba wawaye ne ƙwarai kamar mu ba, masu bin sai Ibrahim. To sannan kuma sai aka ce to ku taho a yi abin nan, a yi muku dokar musulunci a fassara ta cikin turanci, shine an ka musu penal code.
Wannan penal code shine an ka ɗauko an ka kawo Sudan don mutanen Sudan su karɓa. Daga nan kuma an ka ɗauko su an ka kawo Najeriya, a Northern Najeriya, don mutanen Najeriya su karɓa. Don haka an ka kawo Abu na wato chief judge na Sudan. To bayan an karɓi wannan kuma sai aka ce to a komo kuma kowane alƙali ba alƙali ba ne, area judge ne. Saboda haka wato tarihi mu ma a manta da shi na musulunci. A shari'a ko sau abin da ya tabbuwaye su don an riga an yi grand qadi, ba a iya cewa judge. An yi wani guda cikin zaka ce abin da justice ne. Kun gane ko? Allah sauƙaƙe.
Nan wasu mutane suka yi bayani cewa ai kafin Turawa su zo su koya mana turanci akwai musulunci, amma Yahuda ne suka koya mana a karatu, sun ce karatu da fassara daban.
A'a. Littattafanmu yanzu haka waɗanda an ka rubuta ƙasan nan da waɗanda mun ka gadi ana aiki da su har yanzu su ne standard ko masa ka tafi za ka iske abin nan abin da ake iske shi a daidai. Littafan Shehu, littafan Malam Abdullahi da risala ko akwai mai canza ta, abin nan mutasar akwai mai canza shi da kuma kan duk wani an kai da wannan dabarun ne an kai ta kashewa. Ko wani abin nan ko wani kuma in za a naɗawa sai an samu ɗan abin nan, ba a samu ɗan kasuwa, sai an samu manomi wanda bai san abin da ake yi ba, sai kai ne sarki, ba dawaki, ba waziri, ba kaza, ba su da iko. Ko wani ya mutsa a cikin sai daga waje bature ya rubuto dokar da yake so duka ya kawo mata ya zartar. Tun da ya zartar mutane ba su sani ba, shi kenan sai a ce musulunci ne ba a abin nan. A kaɗan wannan ma da na samu damar faɗa aka faɗin wannan magana a zauna lafiya, ai shi ma gyara ne. Ina to ci gaba. Kuma ku diba abin nan, in Shehu Ibrahim ya taho ƙasan nan, sai gwamnati ke ba shi motoci a ta yawo ƙasan nan yana kai shi ne Allah ko shi ne wakilin Allah, a ɗauka hankalin mutane. Malamai duk a ciki ana son dan ɗan abin da suke samu, to suna tunani sun ka bar tunani. Yanzu in da ya kuwa yake ga yadda tauhidi yake, ana bari ne ko Lagos ya fada za a kama shi. Amin amin. Bal hum fi shakkin yal'abun. A'a, wato abin nan su maimakon su yi tunani, maimakon su yi yakinin Allah shi adda samai shi adda ƙasa kuma ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, su yal'abuna suna wasa cikin shakka na cewa akwai tashin kiyama ko babu. Sai su za an duka ya Muhammadan izgili da kai. To ci gaba. Fartaqib. Fartaqib in ta jillan, wato ka yi musu jinkiri. Yau mata ta sama, ranar da sama ke zakkuwa da dukhanin mubin, da hayaki wanda yake bayyananne, ai ƙaɗin fari, ta jidubu al-ardu, wato wanda yake ƙasa za ta bushe a cikin ruwa, wai sadrihim al-ju'u, yunwa ta yi tsanani gare su, ila an yara nasu sama, har mutane su ga sama fa hay'atu dukhan, kamar hayaki baina sama'i wal ard. An kai shekara 7 Quraisha ba musu ruwa ba. Kun gane ko? Rabbana kasib anna azaba ya ga sanna shi wannan hayaki yana rufe mutane. Sai yaquluna hadha azabun alim, suna cewa wannan azaba ce wadda an mai tsanani. Wadda ba a yi shekara 7 ba yi ruwa ba, kan mutane su zo suna cin gashin tumaki, wato a haɗa shi da kashin an tumaki a dama shi a abinci. Suna cewa rabbana kashifa anna azaba. Ku tsora cewa rabbana kashifa anna azaba, ya Ubangiji ka kuran yi muna azaba, inna mu'minun, mu masu imani ne, mun tuba. Kun gane ko? Wato musaddiquna nabiyaka, masu gaskata annabin ka ne. Hada min al-ikhbar bil ghaib, wannan ba da labari ne, tun wannan abu bai auku ba an kuce haka zai yi. Wa qad hasala, ya auku. Fa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yad'u rabbahu, annabi ya bayyana addu'a yana roƙon Ubangiji ya kula allahumma a'inni alaihim bi sab'in kasbi kasab Yusuf. Ya Allah ka taimake ni akan Quraishawa don su musulunta da shekara 7 kamar irin shekarun Yusuf.
Kun ga mutanen Makka da an kai musu wa'azi sun kace an kai shekara 7 babu abin nan wanda yake hau sarkin ke yin mafarki ya aika mu musu. Kun gane ko? Fa amsaka Allahu al-maqara, Allah ya riƙe ruwa an makasa fa ba sai shekara 7. Wa saba Quraishin jahadu, wato wani wahala da ya samu Quraishawa ishtadda bin wanda ke ya tsanani gare su. Wa da Abu Sufyan ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan ya zo zuwa ga Annabi fa qala ya Muhammad bi ta ta'amuru bi silati rahim, ya Muhammad ka zo kana cewa a sadar da zumunta, wa inna qaumak an halaku, ka ga mutanen ka sun halaka, fad'u Allah ta'ala, fa roki Allah an ya kashe wa minhum, Allah ya kuranye musu. Ku diba ya yarda in annabi ya addu'a za a karɓa, amma kuma wani abu na hasada ya hana abin nan. Eh, fada alahum bil madad, yayi aka addu'a aka ruwa, fa nazala, ruwa ya sauka, wa samara alaihim sab'ata ayyam, ruwa ya doge kwana 7, hatta tadarraru min kasarati, har sun ka cutu wato saboda yawan ruwa. فجاء أبو سفيان، كما أبو سفيان يقوم أيضا وطلب منه أن يدعو ينمي لكي musu addu'a da rafi da ɗauke ruwan nan, fa da afan ba kuma yayi addu'a ruwa ya ɗauke, amma duk da haka kuma sun ka ci gaba da kahirce. Allah ba qala Allah ta'ala, Allah ya sannan Allah ya ambaci abin da ya auku ga al'umma waɗanda gabata irin wannan misalan luqu'il masa'ib, wato ya zan misali ga aukuwar abin da musibu da sababin isyan, saboda sabawa. In mutane sun kafa da an samu sun kafa da azaba ta zo. Fa qala ya ce wala qad fatanna qablan qawm fir'auna, lalle mun fitini mutanen fir'auna gabanin su Quraishawa ko gabanin jama'an musulmi. Wa ja'ahum rasulun, wani manzo ya zo musu mai daraja, shine Musa alaihi salam, karim wanda yake mai daraja ala Allah ta'ala. Wani manzo ya zo fir'auna mai daraja, wato ga yaya sun kai an adu ilai ibadallah.
أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Sai ya ce shi Musa ana bi ilai ibadallah, ku zo zuwa gare ni ya bayan Allah, ku zo zuwa ga abin da nake kiran ku zuwa gare shi na imani. Ai azhiru imani, ku bayyana da imanin ku da tsari da jan abin da nake umarce ku da shi. Allah ya ce in faɗa muku. Ibadallah, ya ku bayan Allah, inni lakum rasulun amin, ni a wurin ku wani manzo ne amintacce, alama ursiltu bi, amintacce ne, ban karawa ban ragewa, kamar yadda an faɗa ka zan kawo. Kun gane ku? To ci gaba.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Wa Allah ta'alu ala Allah, kuma ina yi muku gargaɗi kada ku yi auren kai ga Allah da tarki da ga barin a'a shi. Inni lakum inni atikum bi sultanin mubin, ni mai zo muku ne da hujja bayyananne, bayyana ala risalati, mai bayyana wa manzanci na. Fata wa aduhu da rajul sun kace a ya kamata a kashe shi a huta da jiwa ƙurai abin nan masarawa. To fa qala
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Wa inni urtu bi rabbi wa rabbikum, ni na ne ni tsari da Ubangiji na wanda yake kuma shine ubangijin ku, an tarjumun, kada ku jehe ni, Allah ya tsare ni. Ko kun ga kenan babu laifi dan har na suna ƙoƙarin su yi faɗa da mai wa'azi ya nemi tsari daga Allah. Kun gane ko? Wa illam tu'minu li, wa illam tu'minu li, in ko ba ku yi imani ba saboda ni, fa taziluni, to ku nisance ni, kada ku taba ni, fadruku azaya, ku bar cutar da ni. Falam yatruku, amma ba su bari da ina. To ci gaba.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Fada rabbahu, sai ya roƙi Ubangiji ya ce ya Allah, ga kana ganin abin da suke yi da ni. Wato anna haula, waɗannan qaumun mujrimuna, mutane ne masu laifi, mushrikuna, masu yin shirki. Fa qala ta'ala, Allah ya ce
فأسر بعبادي ليلا إنهم متبعون.
Sai Allah ya ce fa asri bi ibadi, wato kai tafiyar dare da bayina, ko fasli, wato da hamzatu qadin ko wasli, wato kai tafiyar dare da bayina, wato bani Isra'ila dangin ka fa su ku fita da dare, wato kamar kuna gudu lailan da dare, innakum muttaba'un, wato kuma waɗanda ake bi ne, yattabi'ukum fir'auna wa qaumuhu, ku fita da dare za su bi ku.
Kun handa kun to wa tarikil bahra.
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Kai da tafiya haka kai ga bakin teku. In ka kai ga bakin teku, ka sa sandar ka bugi teku, sai hanya ta watsi ta buɗe cikin ruwa. To ku bi ku wuce, bar ta haka nan. Shine wa tarikil bahra, ka bar teku idan ka data wani anta wa ashabaka, in ka yanke teku ka wuce da kai da sahabbanka, wato ku bar shi rahawan, wato shiru bai motsi, mun fajiran, wato yana mai buga, hatta ya dukul hulkul da haƙƙin dawa ku fir'auna da mutanen su shige shi. Innahum jundun mughraqun, su wasu soja ne waɗanda za a rufe su, za a nutsar. Farma an saboda ku na kada ku ji tsoro. Fa agara ku ko fa ugriqu kama akbara, wato bayan haka nan sai fir'auna ya shiga an kan nutsar da shi kama akbara ta'ala bi zalika, kamar yadda Allah ya ba da labari. Bayan sun wuce da fitar su, sai fir'auna shi ko ya kawo, ya ga ruwa nan kamar abin nan katanga, kuma ruwa nan kamar katanga, ga hanya ƙasa. Sai ce ai ba komai, saboda ka sai sun ka wuce. Kun gane ko? Da sun ka wuce, bayan sun kai ƙasa duk sun gama shiga, sai ruwa ya kwalla. Kun gane ko? Cewa gode Jibrilu ta taho ta ja shi, wannan ba daidai ba. Mun yi shi baya. To.
Amma akan yadda wannan aya yana nuna mana dama Allah ya san da Annabi Musa kamar ya tsaya ya
Ba za ki na ci abin nan ba, ba aka da ba dai lalle na ku mutaba'un wa tarikil ba'a rahun nahum jinnu mughraqun. Yana bacci, yana tunani. Eh, aka abin nan tunda dai mutuwa ta zo, ba shi kenan ya mutu a ake sai yanzu.
Kai ka san da kai na Fir'auna wanda aka yi bidiyo. Yana da kyau sai kawai kallo.
To, yana yiwa abin ban gan shi ba, balle in san aibin da a ciki. Wato, in nan dai babu suran Musa ciki.
Akwai Musa. Akwai Musa da Haruna da kowa.
To, ka gani abin nan, a surar annabawa ba a bayyana ta.
Allah ana cewa oh God suna cewa wa.
To, abin nan an nuna, wato abin nan an nuna irin wannan ƙasar bidiyo na annabi. Wato ra'ayin malamai ya yi daban-daban lokacin da aka nuna mana shi. Har yanzu dai ba sai an hana abu ba, sai kuma a yi ba, don kowane wani bi in ka duba sai ka ga wato mutane na gani, wato wannan yana ƙara mutane imani. Kuma in ka dubi cewa sai dai wato abin da sun kai, sai aka ɗauke sura annabi, sai aka kawo gwangwani, inda duk an ka ce annabi ne sai ka ga ɗan gwangwani ya magana.
Kamar da suka yi da Kamar da suka yi da aka maka Allah.
Imani. Daga baya an ka koma
Kaga gaskiya aka maka Allah da nace sun ya karanta Sahih Buhari na yadda aka biyo zabin nan taron zaman nan na Hudaybiya da yadda aka yi abubuwa, wato carbon copy. Saboda haka wannan sai presenting nashi sosai, babu wani abu wanda ya zama out.
Haka ne.
Kuma waɗanda ba musulmai ba in suka ji ya nuna kafin.
Eh, wato kuma sai mutum ya san haka nan don kada ya ga aibin su. Wato abin nan akwai abin nan kila ana za a yi na Shehu Usman nan. Kun ga babu alheri da shi. A diba wato a wannan lokaci da ya tashi yana wa'azi, daga shi ma sai ya ganke mutum ba komai. Kuma babu abin hawa illa mafi girman abin hawa ko raƙumi ko doki ko jaki. Ya tashi cikin ba hanya ba komi, haka ake ratsawa. Amma Allah ya tsare shi, ya yawo, sai ya kwana cikin masallaci. Abin nan wani kasa ko masallaci babu. Akwai garuruwa waɗanda yake akwai masallatai, amma abin nan ku duba wannan haɗari babba yadda Allah ya tsare shi. Har an ka tawo an ka ce a ta yi musu gaba ɗaya a rusa su. Dan nan Allah ya kori sarkin gobe. Shi kenan. Wannan in an yi shi ai wato zai nuna abin da addini.
To jama'a, saurara, ci gaba da Saurara jama'a, a saurara tambaya haka nan.
Ku ci gaba da karatu.
Kowa zauna. Bismillah malam.
Kam taraku min jannatin, da yawa wato mutanen Fir'auna da an ka nutsar da su, bayan an nutsar da su da yawa sun ka bar gonaki, wa uyunin, da mare-mare na abin da na gudana cikin gonaki, wa zuru'in. Wa Kuma sun kabar abin nan gonaki masu shuka, wa makamin kari, da matsayi wanda yake mai kyawu, majalisun hasanan, mazauni mai kyawu, komai da abin nan yake hiddu da gidaje masu kyawu, sun kai da sun an abin nan sun ka bari baya, an ka nutsar da su. Wani a mutum sannan da abin nan ni'ima, wato abin nan wanda suke musu a jin daɗi, kanu biya ba sun zo suna masu jin daɗi cikin wannan ni'ima, na na suna masu jin daɗi. To kazalika.
كذلك وأورثناها
Kazalika al'amru, haka al'amari yake. Kun gani, wato Fir'auna yana cikin jin daɗi da komi, ya taho ya ci har an ya zo an ka halaka shi da shi da mutanensa. Kun gane ko? To bayan haka nan wa auratuna, wannan ni'ima duka mun gadar da ita qauman akadi, wasu mutane na daban wanda yake ba su da zumunta da su, bani Isra'il sun ka gade ta. Kun gane ko? Ai gair jinsin wanda yake ba jinsin su guda ba. Kila hum bani Isra'il, wasu na cewa su ne bani Isra'il domin raja'u ila Masar, sun koma zuwa ga Masar ba da kafin Fir'auna. Kun gane ko? Wa kila gairuhum, ko wasu ne, ala anna bani Isra'ila safaru ila Sham, sun kai zuwa Sham ba da zalika, bayan haka nan, wallahu a'lam. Wannan kuma ba abin mamaki ba ne, domin wanda ya mallaki Sham a wannan lokaci to ya mallaki Asia da Afirka, domin abin nan Suez Canal ba haka shi ba. Kun ga wato da Masar da abin nan, wato Sham ta hada abin duk can cikin Asiya, duk cikin Afirka. Saboda haka da sun ka mallaki Sham, sun mallaki duka. Kun gane ko? To ci gaba.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
To lokacin da an ka halaka abin nan, an ka halaka Fir'auna, fama bakar alaihi sama'ul amru, sama da ƙasa ba ta yi kuka saboda su ba. Kun gane ko? Ai an adam al-istiraf bi halakin, wato da an ka halaka su ba wanda yake wani abu na ya bace cikin sama ko cikin ƙasa, shiru kamar an abin nan, kowa murda yake mun huta. Wal istidad bi wujudihim, ba wanda ya kula da samuwar su, kamar da ɗaya duniya babu wanda ya taɓa abin nan. Ka kaulihim bakar alaihi sama'u, wato sama ta yi kuka in ya ga babban mutum ne, a ce sama ta yi kuka saboda mutuwar shi. Wa kasafa li ko limalikihim shamsu, rana ta hasken ta ya rufe saboda halakar su. Bi khilafil mu'minin, banda mu'min ne su kan in sun mutu, yabki alaihim mauta ko bi mautihim musallahu, wurin da sun ka zauna suna sallah zai dora kuka in mutum ya mutu. Min al na kasa wa mas'ad amali min sama, kuma inda ake takawa da aikin su zuwa sama zai kuka, kamaru fil akhbar, kamar idan ka zo cikin hadisai. Wa ma kanu mun gani, kun ba zan waɗanda ake wa jinkiri ba, wato ake ko ku yi tuba, a'a, tun da dai halaka ta zo shi kenan. Kun gane ko? Sun ba zakara ta'ala.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
To sun zakara ta'ala ma fa'ala bi bani Isra'ila, bayan haka nan kuma Allah ya ambaci abin da ya aikata ga bani Isra'ila ba da maliki Fir'auna, bayan halakar Fir'auna, tasliyatan li mu'mini hadhihi al-umma, domin waɗannan al'umma su kuma a fankuntar da su su koyi. Kun gane ko? In an baka ni'ima, to ni'imar nan ka riƙe ta, in baka riƙe ta ba ka ga abin da zai zo. Wa qala ya ce wala kan najjana bani Isra'ila, Allah ya ce haƙiƙa mun tsar da bani Isra'ila min al'azab al-muhin, daga azaba mai walakantarwa, shine ana kashe ƴaƴansu, ana bautar da ƴaƴansu maza a kashe, ƴaƴansu mata a bautar. Allah ya tsare su da ya tsar da su daga wannan, domin wato an ce mai Fir'auna daga cikin su za a haifi wani wanda zai amsa mulki. Saboda haka duk wanda matar da ta haifi ɗa namiji sai a kashe, in ta haifi mace shi kenan a ba su ta zambaiwa. Kun gane ko? To yanzu Allah ya halaka Fir'auna, ba an tabba su daga azaba ba. To ci gaba.
من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Mun ka kada shi ne Fir'auna, wato daga azaba mai walakantarwa shi ne Fir'auna. Kun gane ko? Innahu kana aliyan, wato shi Fir'auna ya zama maɗaukaki, ya yi sama da abin nan don girma da abin nan danna.
Min al-musrifin, cikin masu banna, cikin masu banna in an kaddara masu banna to shi yana sama. Duk wanda ka kaddara da banna Fir'auna yana sama. To wala qad istarnahu. Ba an kaddara bani Isra'ila ba, sannan kuma wala qad istarnahu mun zaɓe su, su bani Isra'ila ala ilmi, wato da ilmi da mun sani, wato ba wai da kuskure mun ka ba su ɗaukakar ba, da ilmi mun ka ba su ɗaukakar, mun ka ɗaukaka su alal alamin bisa ga duniya duka, ai alami zamanin duniyar zamanin su, ai al'uqala waɗanda masu hankali. Fa ummatu Muhammadin ba'du abla bil qadri minhum, da an ka ce an yi su akan duniya, to wannan duniya ta san wannan zamani. Amma bayan haka na al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta fi.
Allah ya kuma amma Fir'auna ya yi ya karɓi kofi na duniya ba sai ya bar su baka ne.
Da To
Bakar mai wani ko bakar mai da lafiya.
Ai wato sanar da ya kawo kasan nan ba a ba ta da ai wannan jam'iyya ce ta masu faɗa da addini. Ta yi koki duka, wato ana watsa su ne da jam'iyyar faɗa da addini. Kuma sun ke kai addini inda bai kai ba karkace don kai na ƙwarai ya isa. Yahudawa wani wuri ya yi da sai ka ce ba abin ya yi ƙarfin Yahudawa, domin ba Yahude bai san a walakanta Musa. Amma yadda ake yi ai duk gaba ɗaya ne. Kun gane ko? Wata jam'iyya ce wadda yake abin nan Allah ɗaya san yadda take cikin duniya.
Aka yi bayani cewa tun zamanin Fir'auna da ta nan da Fir'auna ya kuma mata, saboda haka mata suka fi yawa, saboda haka musulunci ya tsara.
Ba haka ba.
Wai kai ne da kake aka ce kun bai magana ka je ka ce aka ce wa
Wannan tarihi ne cewa da
ka mana abu da ba labari.
Mu ci gaba da gasu malam, wannan shi na ba tarihi ne.
Wa atainahum min al-ayati, su bani Isra'ila mun ka kawo musu daga abu ayoyi ma fihi bala'un mubin, abin da yake akwai ni'ima ciki bayyananna. Ni'ima ana ba mutum ita don jarrabawa, kuma ana ba mutum azaba don jarrabawa. Kun gane ko? Ai ni'imatun zahira mun ka kawo musu ni'ima bayyananna min falqil bahri, an ka kece abin da teku sun ka wuce. Wal manni, bayan haka nan wato da sun kai laifi kuma an ka sa musu ɗemuwa, amma duk da haka ana sako musu mani da salwa, ƴaƴan itacen, ƴaƴan abin nan tsuntsaye su kama su yanka, sannan ga garɓata zuma suna haɗa suna sha. Wa gaida da wannan su. Wa isharatu ila ma yusibu mu'mini hadhihi al-umma, kuma wannan isara ne ga abin da zai sami mu'minan wannan al'umma min al-kitabi, na littafi, an ba su littafi kamar yadda an ka ba bani Isra'ila. Kun gane ko? Wa ni'am da ni'imomi, ku diba qad hasala ya auku, wala ya zalu ya ban bai gushe ba kuma yana aukuwa gare su ma ta masa ku bi mata sun riko da littafi Allah zai saka musu ni'imomi. Kun gane ko? Wa min rahmatillahi bi haula'i an ja'ala fihim ummatan qa'imatan 'ala al-haqqi da'ima. Akwai rahamar da Allah ya ga waɗannan musulmi na abin al'umma annabi, ya sanya musu al'umma mai tsayuwa akan gaskiya har abada. Babu yadda za a yi a rasa na ƙwarai cikin duniya har da tashin kiyama yake. Kullum akwai mutanen kirki. ثم رجع تعالى بالسياق إلى بيان حال كفار هذه الأمة، كما أنك قوموا da magana ga bayanin kafiran wannan al'umma. فقال يتي إن هؤلاء Inna haula, to waɗannan kafirai na wannan zamani, la yaquluna, lalle suna cewa innaha ko in hiya, wato mutu ai da an kace za mu a tayar da mu, a'a, wato babu wata mutuwa illa mawtutuna al-ula, sai mutuwa mu ta farko kawai. Kun gane ko? Wato wahiya nutsaf, wato abin nan wa nutsu lokacin da suke abin nan mani. Wa ma nahnu bi munshari, ba mu zan waɗanda ake tayarwa ba, bi maquti na haya, wato ba a tayar da mu mu koma rayuwa ba da saniya, wato bayan rayuwa ta biyu. Kun gane ko? Domin mutuwa ta farko suna mani, sannan mutuwa ta biyu da sun ka gama zaman duniya.
To sun kace babu wata ta uku kenan. Kun gane ko? To ina ne? Wato ina tsammanin akwai kuskure a nan. Ma in hiya illa mautatuna al-ula. Eh, a'a. Eh, mautatuna al-ula, wato ana nutsu wasaniya wa ma nahnu bi munshadin bi mabutina ahya ba'da thaniya. Ai daidai ne, babu wani abin nan. Fatu bi aba'ina, ku zo da ubanninmu, ku masu cewa akwai tashin kiyama. To ai ubanninmu sun mutu, ku kawo su in kun san sadiqin, in kun san masu gaskiya. Ana ne ba su ana ta da mu ba da mutu na bayan mutuwar mu. Ai mu ko ya ku ban ji ba. To qala ta'ala, Allah yake: Ahum khairun am qawmi Tubba? Shin su sun kafi waɗannan mutane masu wannan masu jayayya ba za a tayar da su ba? Am qawmi Tubba, ko kuma mutanen Tubba sun kafi? Shi Tubba huwa nabiyyu, wani annabi ne, aw rajulun salih, ko kuma mutum salihi. Wa kada qawmu kafirin, mutanen sa kafirai. Wa zalika zamahum Allah dunu, don haka Allah ya zarge su bayan sa. Wato ko da shi ya saba ma al'ada. Al'ada shugabanni suke fandarewa, talakawa su bi. To shi ya zan da aka fi shi ya yarda mutanen sun kaci. Kun gane ko? Don haka kun ga kenan zargi ga mutane ba zarge shi ba. Wa qala alaihi salatu wassalam, wato annabi ya ce: ma adari akana Tubba nabiyyan, ban sani ba shin shi Tubba annabi ne aw ga nabi ko annabi ko ba annabi ba ne. Wa aslama wa amana bin nabi, ya musulunci ya imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya imani da annabi Muhammad tun gabanin ya zo. Qabla wuladatihi, gabanin aji annabi da 600 sana, da shekara 100 da tis'ina ko tis'ina, wato 900. Akwai aini. Lamma ahbar ahul yahud bi khabari, lokacin da Yahuda suka ba shi labari cewa annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo, wato ala hasbi ma huwa li kitabihi himyari, kamar yadda yake cikin littafin sunan Himyar, domin shi da Himyar ne, wato Larabawan Yaman ne, ahli Yaman. Wa huwa Tubba al-akbar, sai yake cewa Tubba wanda shi girma. Wa sunansa kinaya ta Abu Kurayb, sunansa Abu Kurayb, wa ilmuhu As'ad ibn Kurayb. Wa ilayhi tunsabul ansar, zuwa gare shi ake jingina ansar, wato jikokinsa ne mutanen Madina. Wa lihibdihim wasiyatahu ala abaihim badaru ila al-islam, kuma shi Tubba yayi wasiya na yabon annabi da kuma na cewa a abin nan ayi imani da shi, ya bari ga mutanensa na Madina. Saboda haka da annabi ya bayyana sun kai gaugawa sun kai imani. Wa huwa awwalu man kasal baita, kuma shine farkon wanda ya fara wa ɗakin Kaaba abin nan kai gane ɗaki, wato sannan da kaba yake yi, kaba baka. Kun nan da kun wallazina min qabli, wato waɗanda aka gabanin su na al'ummomi, wato shin su suka fi ko mutanen Tubba, ko sun yi waɗanda aka gabanin mutanen Tubba? A halaka na mun halakar da Tubba, mutanen Tubba da waɗanda a bayan su. Wato saboda haka sai su kafiran wannan zamani ba za su buwaye ba. Wal ma'ana laysu aqwamihim, ma'ana shi wato kafiran wannan zamani ba su yi waɗancan ƙarfi ba. Wa uliku wal hali ko an halaka waɗancan. Innahum kanu mujrimin, su waɗancan na farko sun zama masu laifi, an halaka su. Saboda haka duk wanda ya zama mai laifi irin su za a halaka shi. Kun gane? Ina wa ma khalaqna samawati khalaqna samawati wal arda, mu halitta sammai da ƙasa ba, ma bainahuma, da abin da tsakanin su, la'ibina, muna wasu wasa, da khalqi zalika, wato ba da wasa mun kai halitta sammai da ƙasa ba, ai biduni qasdin, ba da wasu manufa ba, nuhi ila magaza. Duk abin da kake yi ba san abin da kake yi ba, shine ka aiki abin nan shi Allah hawu. Kun ga yara suna wasa, in ka ɗauko yara kake wasan nan da kuke ni kuke nufi da ita.
Kare wasa kuke yi ba abin da menene abin da kuke so ku samu ba sani ba shi wasa. Duk abin da kai ka san manufarki, wato shi a shi ba wasa ba ne. Kun gane ko? A sai wato in soja kun kai suna wasa, su an san manufarsu, a sai kan ba wasa ba ne, aiki ne. Kun gane ko? Ko ƴan makaranta an kaza suna yin abin nan tsalle tsalle, an san manufar abin da suke yi, wato a ce ba wasa ba ne, aiki ne. Kun gane ko? Kana ko? Ma khalaqnahuma, ba mu halitta sammai da kasa ba da abin da tsakanin su illa bil haqqi, sai da muhimmi kina fi dalika, wato masu ne akwai manufa, wato masu gaskiya. Yustadalla bihi ala qudratina, amun yi don a samu idan hujja ga cewa muna da iko wa wahdaniyatina da kadaita mu gairi zalika. Walakin na tsakanin amma mafi yawan mutane, wato su ne annasu wa humul kuffar, su ne kafirai, la ya'lamuna, ba su haka nan ba. To ci gaba. Inna yawmal fasl. To inna yawmal fasl miqatu ma ajma'in, wato ranar yin hukunci shine ranar kiyama da Allah ke bambantawa tsakanin bayansa na ƙwarai da muyagu. Miqatun wato shine miqatun da za a yi musu hisabi ajma'in gaba ɗaya lil azabi da'im, don shiga ga azaba da wamamma. Yawma la yughni mawlan. To yawma la yughni mawlan an mawlan shay'an, ranar da wato dan anni bai iya ko tun kuɗe ma dan annin ka komi, wato maula dan wato abin dan uwanka wanda yake tun kuɗe ma musiba. Kun gane ko? Duk karabatin aw sadaqatin, wanda yake abin nan amma dukuncinka ko da zumunta ko da abuta, la yanfa'u anhu shay'un, bai tun kuɗe ma dan uwansa komi na azaba. Wala hum yunsarun, kun ba ana tun kuɗe musu azaba, la yunquna min, ba hana su daga azaba. Wato ranar kiyama inda ga kowa bai iya taimakon wani, ko ni zumuntar da tsakanin su, ko ni soyayya da tsakanin su, in dai ba kowa ya tafi da imani ba. Illa ma rahim Allah. Illa ma rahim Allah, sai wanda Allah ya tausayin sa, shi kan zai amfani dan uwansa. Wa humul mu'minun, sunu mu'minun, fa innahu yashfa'u ba'duhum li ba'd, sashi na ceto ga sashi amma bi iznillah. Kun gane ko? Da izinin Ubangiji. Innahu huwal aziz, Allah shine mabuwayi alqalim man da yake intiqami ga azaba shine kufari haka yin kuma jin kaidul mu'minin ga mu'minai. To innahu sha'an.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Al-muhli. To inna shajarata zaqqum, wa itayar zaqqum, wa hiya min akhbathi shajar, wani iske ne wanda yake muni duka, almur mai ɗaci, yanzu Allah ta'ala fi jahim, Allah zai tsirar da wannan iske cikin wuta. To wannan iske ta'amul asim shine abincin masu yawan zunubi, waɗanda yake ai musu umarni su ci. Kafirin ism, wato mai yawan zunubi, kamar su Abi Jahl wa ashabi, kamar Abu Jahl da sahabbansa wanda yake sun san gaskiya sun kaci. Kalmuhudi, wato abin nan shi wannan iske, wato lokacin da ya zan abinci zai zan kamar narkakken zaiba, kadar zai kamar wato abin nan mai wanda ya narke yana abin al'aswad baki. Kun gane ko? Ya gali bil butun, inda sun kasa yana tafasa cikin cikan ma bisa hataniya ka gali bil butun ko ya gali min al muhl ko wa qura bil huqaniya khabarun salih ka gali da hani, kamar tafasa da abin nan ruwan zafi, ai alma'i shadidil harara, ruwa mai tsananin zafi, wato yana tafasa suna ta Allah kare mu. Kuduhu. To sai aka ce ku kama su, ba ce ku kama su ba, domin in an kama mutum cikin mutane zai ji sauƙi. Saboda haka kowane ɗan wuta lokacin da ake kama shi, shi ɗaya ke ganin kansa. Ku kama su, wato a ce mazabaniyawa mala'ikun wuta, a ce ku kama su, al'afi ne na zunubi, fatilu, ku hirge su da ƙarfi.
Ila sawa'il jahim, zuwa ga tsakar wuta mai tsananin zafi. To Allah tsare mu. Kuma su wannan duk yana nuna war azaba ba ta duniya ba wanda ya gamu da ita ba, ta lahira kuma. Kuma su buha karatu, sannan ku zuba akan kansa min azabil hamim, daga azabar ruwan zafi, a zuba masa da min alhamim, ruwan zafi alladhi la yufariqu al'azab, wanda yake azaba ba ta rabuwa da shi har abada. Wa huwa ablagu mimma fi ayati yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim. Wannan aya ta yi tsanani daga wannan aya. Wa yuqalu lahu, sannan a ce masa shi wanda ake zuba masa a ce duk azaba, ka daddane azaba, innaka antal aziz, wato kai hakika kai ne mabuwayi, alkarim, wanda yake mai daraja ga duk a nan gari a wasa. Wa kana Abu Jahl yaqulu ma bayna jabalaiha a'azzu wa akramu minni. Wato Abu Jahl yana cewa tsakanin duwatsun Makka, kun san Makka tsakanin duwatsu take, tsakanin dutsen ta biyu babu wanda yake ƙarfi, wanda yake daraja bisa gare ni. To sai a ce kaddana kai ne an antal aziz karim, ga karimcin nan ne zan ka bi. Amin. Kun gani, wato kuma Abu Jahl yana da wanda yake nan cikin manyan sahabbai. A ce zuk kankana, innaka antal aziz, inna hadha ma kuntum bi tamtarun. Wato kai wannan ai shi kake kuna kun fa kuna ta gare shi. Wa ba'da zikri ahwal kufar, bayan ambaci halin kafirai cikin azaba, zakara ta'ala jaza'al mu'minin, Allah ambaci sakamakon mu'minai, fa kala ya ce ci gaba. Eh, Ikrama, eh, shine dan Ikrama sun Nabi Jahl ba yana cikin manyan malaman duniya, eh, kuma manyan sarakunan duniya waɗanda sun kafa addini. To ci gaba. To innal muttaqina fi maqamin amin, lalle masu tsoron Allah, ba an haɗi yadda za a wa kafirai ba, to waɗanda ne yi tsoron Allah ba cikin duniya, to su kan suna cikin matsayi amin, amintacce, yu'man fihi da khawf, ana tsarewa, ana amincewa, babu tsoro a cikin sa. Fi jannati, suna cikin gidajen aljanna, suna cikin gonaki, wa uyunin, da ruwa mare-mare suna ta gudana. Yalbasuna Yalbasuna min sundusin, wato suna sanya nau'in tuwafi, wato suna alharini baki wasabrakin, sannan da abin istabrak, wato alharini wanda bai da kauri, ai ma raka min dibaji wa ma galu da minhu, mai kauri da mara kauri, mutaqabilin, suna masu fuskantar juna, ai la yanzur ba'luhum ila qafa ba'd, ba mai dubin tsaye wani, wato sun zauna ta fuskanci juna, li dawran al-akhirati bin jami'an gewaya da gadaje da su. To ci gaba. Kazalika, wato haka dai, wazawwajnahum ko wa yuqaddar qawluhu al-amru, wato haka al'amari yake, al'amru kadhalika, haka al'amarin da yake. Wa zawwajnahum, kuma alhali mun aurar da su, min at-tazwij ko ai an karanna mun ka hada su da mata da hurin ini, mata masu kyawun idanu, masu girman ido kuma, bin sa'in bilin, wato mata farare, wasu atul ayun, masu girman idanu, da fisani ha, masu kyawun idanu. Kun gane ko? Amin. Yud'auna sai aikin ƙwarai. Yad'una fiha, wato suna kiran yaran su don su kawo musu abinci, wato fiya cikin aljanna, ai ya tu bi kulli ma su zo musu da duk ƴaƴan itacen marmari, min hada, wato daga cikin aljanna. Amini, suna aminta min kidaya har abada, ƴaƴan itacen ba su yankewa. Wa madarata, ko ba su ce in mun ci za ya kumbure ciki. Kun gane ko? Min kulli makruhin, wato sun an amince ga duk abin da ayatin tsoro babu. To ci gaba.
Fiha al-maut, kuma ba su ɗanɗana mutuwa ciki, babu sauran mutuwa, illa al-mautatul ula, sai mutuwa farko, allati fi dunya, wada a cikin duniya, ba da hayatin, bayan rayuwar su, fiha ciki. Qala ba'dhum illa bi ma'ana ba'd, wato kenan bayan wannan mutuwa babu saura. Wa waqahum azabal jahim, Allah kuma ya tsare musu azabar wuta, fadlan min rabbi.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan kyauta ce daga Ubangiji, ba don aikin su ba, don aikin su bai cancanci wannan duk kyautar ba. Wato kyauta ce kawai don sun bi umarnin Ubangiji na rabe daga Ubangijinka. Zalika wal fawz azim. Kuma ku duba, wato akwai darajar da Allah ya ce ma Ubangijin kai, ce ma annabi Ubangijin ka, wato kenan abina kamar babu wani sai shi dai. Eh, ƙwarai ko. Wato kyauta daga Ubangijinka. Zalika wal fawz azim, wannan shine babban rabo mai girma. Li'annahu salatun min al-maqari, dan tsira ne daga duk abin da ba a so, wa zuhurin bil matalib, kuma samun rabo ne ga abubuwan da mutum ke nema. ثم ختم تعالى السورة، الله يتك سورة بما اشتمل على دروس السورة. وابن da aka zo kamar ya karanta da dukan karanta karancen na abin nan gargaɗi da aukuwar azaba ga wanda bai bi abin da an kai mai umarni ba. Min al'azab alladhi la yati illa ba'da inzar, مثل azaba ba za ta zo ba sai bayan gargaɗi, liman lam ya'man ko liman lam yu'min, ga wanda bai imani ba. Wa idza ja'a, in kuma azaba ta zo, fala yanfa'u al-iman ba'dahu, in imani bayan zakuwa azaba bai amfani. Fa qala ya ce in fa inna ma yasarnahu.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Wato shi wannan Qur'ani mun sauƙaƙar da karatunsa ko kuma fahimtar sa bil lisanika, ga harshen ka, bil lugatika, da lugarka, litafhamahu al-arab, dan Laraba su fahimce shi, wa yakunu an-nasu tabi'an lahu. Kun ga in Laraba sun ka bi, sauran mutane sai su bi su. A sai kenan suna da wannan daraja ta cewa harshen su ne ake koyo da shi za a shiga aljanna. La'allahum yatadhakkarun, wato dan ya zan daraja gare su ko za su tunani ya ta izun su a su fa yu'minuna fil imani, lakinnahum ko la yu'minu, amma ina sai wanda Allah ya so. Ci gaba farka. Haka ce ma annabi farka ko kai jira harkar su, innahum muttaqun, kuma masu jira suna neman wato wa'adin nan kullum sauran su ko ka musu su huta. Wal ayatu muhkamatun mustamira, wannan aya ba wai ta tsaya zamanin annabi kawai ba, tana nan mustamiratul hukum ne, dogo hukunci ne bainar du'ati ila alkhair, masu kira zuwa ga alkhairi kullum, wa du'a ko wa ibadatullahi, da masu kira kuma zuwa bauta ma Allah, wa bainar kufar, da tsakanin kafirai, wal fasiqin, da fasikai, wa hum da'iman yartakibuna lil mu'minin, su wato abin fasikai kafirai kullum suna jiran musiba ga mu'minai, ko suna jiran musiba ga masu abin nan aw lidu'ati sharri, ko wato ga masu kira zuwa ga sharri, kullum suna ƙoƙarin jiran musiba ga na ƙwarai. Illa bi hizbi min Allah al-ali al-karim, sai dai da tsarin Allah. Ba abin da zai hana a kusa da tsarin Allah, shi dai ke hanawa, amma kullum ana nana ta kulle kulle. Allah ya tsare mu. To ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To wannan sura ana ce mata suratul Jasiya, Jasiya wato mai gurfani, wato ya tara kullu ummatin jasiya, domin ranar lahira duk kowa za a yi gurfane. Kusan ma suratul shari'a ne mata suna suratul shari'a. Wa ayatuha sittun aw 37, ayoyinta wato 36 ne ko 37. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da take karantarwa, bayan anna al-hukmu bi shari'ati Allah, bayani hukunci bai iya tabbata sai da hukuncin Allah. Wato yin shari'a hukunci da hukuncin Allah wajibin wajibi ne. Wasu ba'u ma adaha da lalun, dukkan abin da ba shari'a Allah ba kasa ne. Wasu ba'u li ghairi, kuma inda duk an kai shari'a ba da abin da ba da shari'a ba, to bin wani Allah ne. Kun gane? Allah ya tsare mu. To ci gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Ha mim, wato Allahu a'lam bi muradihi. Tanzilul kitab min Allah al-aziz al-hakim, wato saukar da littafi min Allah, daga Allah yake.
Al-aziz wanda amma buwaye shi mulki ga mulkin kuma Allah ce mai hikima shi sai ya ga duk wanda ya karkace gare shi ya halaka. Kun gane ko? To inna fis samawati wal ard. Inna fis samawati wal ard, lalle cikin sammai da ƙasa, wato ga halittar su, la ayati, akwai ayoyi masu nuni ga hikimar Allah cikin mulkin sa. Amma wa zai amfani da wannan aya? Lil mu'minin, ga masu imani. Wa fi khalqikum.
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Kuma a cikin halitta ku, mutum ya dubi halitta shi kansa, ai fi khalqi kullum minkum, ga halitta kowane daga cikin ku, min nutfatin, tun daga maniyi, tun malakatan, sannan ya zan jini wanda ke rataya ga mahaifa. Ka san sanda kake rataye ya sun mamurgatan, sannan mutum ya zan tsoka cikin jiki, ila an sara insana, har ya fito ya zan mutum. Ba wannan babu abin nan ikon Allah. Wa khalqi ma yabusu min dabbatin, kuma da halitta abin da ke watsuwa cikin dabba na dabba cikin ƙasa, shi ma ya dubu al'ala, duk da ƙwarin da ke watsuwa cikin ƙasa ga sunan, minan nasu, da mutane, wa gairin, da wasunsu. Duk ga waɗannan abubuwa ayatun, akwai ayoyi, min kauni hatan fi bin nizamin, dukan kowane yana tafiya da tsari. Gidan tururuwa, kan faɗi, wane ne, ko mi sun ga ya hito yana tafiya da tsari, ba yayi da yadda ya ga dama ba. Kun ga wannan shine tsa'a kenan ta gaskiya. Kun gane ko? Wasu ma kullu jinsin li nafsi, kuma ba ka iske kuɗa shi cikin tururuwa, ba ka iske tururuwa cikin karmami, ba ka kowane da naki, hatta abin nan kuda, ba ka iske wani nau'in kuda wanda ya saba da wani, ko wanda suna tafiya da tsarin su.
A lokaci za ku Me ya karmani?
Eh. Wannan ba. Ba
Ta kuma ci ba Hausa.
Haka da abin nan yan kasuwa da gwagwa da buga da su ba ta rubutu, ita kanka kace ta rubutu.
To a saurara ci gaba.
Liqaumin yuqinu, wa ga mutane waɗanda suna da yaqini bi ahkamillahi wa hikmatiha. To tarbadi to abin da kin naka. To ci gaba.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
To fi ikhtilafi layl, haka nan ga sabawar dare wannan hari da rana, wannan ya taho, wannan ya tafi, dare da rana ga sunan, jihadihi ma wa maji'ihi ma, tafiya su da komowar su. Wa ma anzalna min samai, da abin da Allah ya saukar daga sama min rizqi, na abinci, madarin ruwan sama, li annahu sabu rizqi, dan shine sabon abinci. Fa ya bil ardi, ya rayar da kasa da shi ba da mota bayan da ta bushe. Wata sirri ya da juya wa iskoki na rahama, sai ta qalibi ha marratan janubun, wata rana fito daga kudu, ko wato abin wa marratan shimalan, wata rana daga hagu. Wa baridatan wa hara, wani lokacin sau da sanyi, wani lokacin sau da zafi. Ina suke samo wannan duka? Wannan duka ayatun, ayoyi ne, liqawmin yaqilun, ga mutane waɗanda ke hankali, ke amfani da hankalin su, addali haridu sun imani. To ci gaba.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
To tilka ayatul lahi al-mazkura, waɗannan ayoyin da an ka ambata ayoyin Allah ne, hujjojinsa ne, addalata ala hikmati, waɗanda yake suna nuni ga hikimati ta'ala fi akami, wato kun to kan yanda ya su da hikima, ba waɗanda mutane suka yi ba. Kun gane ko? Wato natluha alayka bil haqq, muna karanta masu da gaskiya. Yanzu kun ga abin nan da an kai ku da an bi shari'un Allah da an huta, an kama abin nan, an kama mulki, an kai zan lafiya lau. Da an gama tun yaushe wanda shari'a, waɗanda aka wa shari'a.
Da an bi shari'a musulunci.
Da an yi shari'a musulunci da an gama.
Har hankalin kowa kwanta.
Yanzu ba za a daɗe.
Yanzu a daɗe.
Allah kawai.
Natluha alayka bil haqqi, muna karanta ma su da gaskiya su hukunce hukuncen nan. Fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa min da wani hira bayan Allah wa ayati da ayoyinsa, wato shine Qur'ani, wato yumin su imani in bayan Allah kuma yadda yake da ya nuna ikonsa da hikimarsa da Qur'anin sa wanda da wannan tsari da yadda ya shirya komai daki daki, in ba ku yi imani da shi wata da wasu tatsuniya za ku imani. Kun gane ko? To, wailul likulli afak. Wanda ya tabbata da kulli afakin ga dukkan makaryaci a cikin mai yawan zunubi. To ya zama ayatin lahi yana sauraren ayoyin Ubangiji tutula alai ana karanta masa. Wato an ce ba ne ga kowane makaryaci mai yawan zunubi mai shafa ya kawo nashi dokoki. Wato yana jin ayoyin Ubangiji ana karanta masa ana cewa ga abin da fa Allah ya ce, kuma ya siru sannan ya doge alal kufri bisa kafirci. Mustakabira yana mai girman kai alal inqiyadi la yake ban bi sai dai abin da nake so. Ka Allah mai sama kamar ba ji ayoyin Ubangiji ana karanta mai ba. Fa bashirhu bi azabin alim, sai mai bishara da azaba mai tsanani. Kun gane? Ci gaba.
وإذا علم عن آياتنا دائرة اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
To wai za a min ayatina kan in ya san wani abu daga ayoyin mu har an yi an ka ga hankalinsa ga wani abu ita za su sai da wani injili da su in an ka ce ga hukuncin Allah sai ta a wannan ka abin nan. Ulaika wato waɗanda yake masu irin wannan ƙarya lahum azabun muhin, suna da azaba mai walakantarwa, zu ihana mabuciyar walakantarwa, da anna jaza'a takabbur lihana, domin abin da aka sakamakon girman kai walakantarwa fi duniya, cikin duniya. Min wara'i.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Min wara'ihim wato jahannam, wato abin nan gaba gare su ko baya gare su, domin wara yana ɗaukar gaba yana ɗaukar baya. Wato yanzu ga wahalar da suke ciki ko bayan haka nan bayan wannan akwai jahannama lahira. Wala yughni anhum ma kasabu, duk abin da sun ka aika sun ka tara na dukiya da ayyuka duk da an bai sun kuɗe musu komi. Wala ma takhadhu min dunillahi awliya, haka nan waliyan da sun ka riƙa in ba Allah ba ba su iya sun kuɗe musu komi, babu wasu waliyai da sun kuɗe musu wani abu. Walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai girma, azim mai girma fi duniya, cikin duniya, min alhawa na walakanci, domin kullum kana kare kana ƙarya ana walwaliya walakanci. To bayan haka nan mutum ya kai lahira ya saba ma Allah walakanci. Wa fil akhirati min dukhulin nar, lahira kuma walakanci din shiga wuta. To ci gaba.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
To sannan yayi ishara zuwa ga muhimmancin Qur'ani wa shari'a da muhimmancin bin shari'a allati shamala al-Qur'anu ala wadda Qur'ani biya ta tara kanta. Fa qala ya ce hada hudan, wannan Qur'ani haki a shirya ga su, ai huwa hadi shine mai shiryarwa. Wa min shiddati sifatihi bil hidayah, saboda ya tsanan ya kusantu da shiryarwa, fa annahu sara huwa al-huda min Allah, kuma shine ga shirya daga bata. Kun gane ko? Don kan ka haza hudan, wannan shi a shirya. Wallazina kafaru, waɗanda sun kafirta da ayoyin Ubangiji, da ayatu da sun kafirta sun kafirta ayoyin ubangijin su, lahum azabun, suna da azaba, hazzu min, suna da yanki na azaba ne rijizin, daga azaba mai tsanani wanda yake ana kyama, alim wanda yake mai tsanani. ثم وصف تعالى نفسه ليعرف الناس قدر من أنزل القرآن. Bayan haka nan, bayan an ce suna da azaba, Allah zai bayyana muna sifarki don a san Darajar wanda ya saukar da Qur'ani. Wa ma fi min al-ahkam, abin da a cikin Qur'ani na hukunce hukunce. Fa qala, ya ce gashi nan, Allahu alladhi.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
To Allah shine fa sakhara lakum al-bahr, wa kore muku teku. In ba don haka nan ba sai ta tashi ta haɗe duniya duk gaba ɗaya. Kuma ya kore muku da tajriyal fulku, don jirage su gudana fi cikin tekun, bi amrihi, da izinin sa. Wali tartabu min fadli, kuma ya kore muku jirage don ku tayi ku yi fatauci, ku ɗaukar ko kaya masu nauyi daga ƙasashe daban-daban daga falalashi. Wala allakum tashkurun, ya yi muku wannan ko za ku gode. Zamanin ku ba ku gode. To madalla, wa sakhara lakum. To wanda ya muku wannan yake kuma ga dokar da za ku bi, ku ce a'a. To wa sakhara lakum.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To wa sakhara lakum ma fi samawati, kuma Allah ya kore muku abin da cikin sammai, wato rana da wata da taurari da ruwa wa gairihi, ga sunan ko da yake. Wa ma fil ardi, kuma ya kore muku abin da cikin kasa na dabbobi wa shajarin da itace wa nabatin da tsiri wa anharin da koguna wa gairiha, ko iskan nan ma da ke zakkuwa kuna jin daɗi. Ay khalaqa zalika limanafi'ikum, ya halitta wannan don amfanin ku jami'an, wato duk ya hore shi jami'an, duk waɗannan abubuwa babu aikin wani sai da gare shi ne kawai. Kun gane ko? Ay sakharaha ka ko ka'inatan minhu, wato alhali shi adda ita ya hore muku don ku yi amfani. Inna fi dhalika laayatin, ga wannan abu akwai ayoyi li qaumin yatafakkarun, amma ga mutane wanda ke tunani fiha, wato suna tunani da ifa yu'minun, su imani.